Ji a yaya ka ji saƙon wannan mutuwa?
To, shi dai mutuwa, in dai kai musulmi ne, duk abin da mutuwa ta zo maka, in dai mutuwa ne, to mutuwa ce. Haka take, bata da kama. Kuma sai dai ka ce kawai la hawla wala quwwata illa billahi al-azim azim. To wato Allah dai ya ji kanta.
To amma kamar abokan aikin ku an saba musu kamar irin wannan zantuka a ce wane ya mutu, wane ya mutu, da ka ji zancen kamar ya ka ɗauke shi?
A dai zancen ai da jini nawa daban. Saboda ni na ji ne an yi mun waya daga birnin Kebbi. Wani ya bugo mun waya. Ya ce to bari in bincika. Ina bugawa SA ɗinmu na nan Kano. Wato Oscar. Sai ya ce haka aka yi. Yanzu shi ma gashi nan zai shirya tafi. To kawai dai salati shi kenan, sai tashi dai alwala. Shirya ce to bari in zo.
To kaɗan daga cikin halayen ita mamaciyar da zaka iya tuna da su.
To ni wato Allah dai kyauta. Allah kyauta. Saboda shi mai gidan babanta shi ne muka tashi da shi. Yana gaban mu kaɗan. Idan muka taso za mu je wani wasa haka kamar a wani gari. Muka tsaya, ya zo wurin mu ya mana addu'a, mai wasa da dariya. Ya zo ya tafi. To tun a lokacin ita ba ta. Aka same ta, muka komai, muka zo muka kulla zumunci da ita fiye da yadda ke zato. Saboda kullum kullum da ta canza waya za ta bugo mu waya, ta ce to ta canza. Kwanan nan ma ta canza wata waya, ta bugo mata ce to kan neme ta wahala. Gashi gashi gashi, to ba komai da su. Muka gaisa a wata komai ce to shi bayan azumi za mu haɗu. To kaga Allah bai haɗa ba kenan.
Haka yake.
Allah ya ji kanta.
To amin ya Amin
Allah ya mata. Allah ya ji kanta.
To za mu so mu ji suna.
Sunana Hauwa A. Bello, wacce aka fi sani da Hauwa Editor, President na shugabar Kannywood Women Association of Nigeria.
To ya kika ji wannan saƙon mutuwa, kasancewar su jaruman Kannywood an saba musu wannan tambarin a ce sun mutu, da kika ji saƙon ya kika fuskance shi?
Da farko lokacin da na ga saƙon a social media, wani ɗan uwa ya ɗaura, so abin da na fara yi shine bibiya na bi kadin abin, wanda daman kullum abin da muka saba yi shine idan ka ji irin wannan labarin akan wani, to ba sai ka tabbatar tukuna. So sai da na bibiya, na bi diddigi, na tabbatar cewa da gaske ne.
To kaɗan daga cikin halayen ita mamaciyar da zaki iya tunawa da shi.
Ai halin Hajiya Saratu a fili yake, wanda kowa ya riga yana gani. Dama abin da kake gani na mutum da shi zaka shaide shi. Kowa ya san tana tausayin marayu, kuma tana so ta ga ta taimaka wa na ƙasa da ita, kuma kishinta na wannan abun ne ya sa ganin cewa yadda mata suke a masana'antar Kannywood, muka haɗu da mu da ita da sauranmu muka kafa ƙungiyar Kannywood Women Association of Nigeria saboda tausayawa marayu da mata waɗanda aka bar su da 'ya'ya, mu riƙa taimakon junanmu a cikinmu imu imu ba tare da wasu sun sani daga waje ba. Sannan kuma halayenta kowa ya sani, duk sati Hajiya Saratu sai ta yi abinci, ta tara almajirai a ƙofar gidan nan, ta raba musu. Wanda jiya jiya message ɗinta na ƙarshe wanda ta yi posting a Instagram shine take yi wa mutane tunatarwa akan su ba da tallafi saboda a samu a ba wa marayu waɗanda ba su da iyaye, ba wanda zai musu. To irin wannan ai kyakkyawar shaida ce wadda ba kai ɗan fim za ka fito ka faɗa ba, mutanen gari su ne ma za su fito su faɗi irin wannan kyawawan halayen mutum.
Za mu so mu je suna.
Sunana Producer Usman Ma'azu.
Na'am. To ya ka ji wannan saƙon mutuwa na Hajiya Saratu Gidado ya riske ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kusan an ce wai al-mautu wahidatan wa sababuhu kasir. Mutuwa guda ɗaya ce amma sababinta yana da yawa. Ban san zan tashi da wannan al'amarin ba a yau. A lokacin da aka kira ni ake gaya mun, ake tambaya ta wai shin da gaske ne Hajiya Saratu Gidado ta rasu? Wallahi ban yadda ba. Na kuma gaya wa mutumin da ya gaya min, na ce ƙarya ne, dan jiya ma ta yi posting har tana ta rubuce-rubuce. Ina daga cikin mutanen da Dalilan da suka fara zuwa wannan gida a lokacin da aka sanar da mutuwanta. Da na zo kuma na tabbatar da haka, na tambaya aka gaya min asalin abin da ya faru, babu ciwo, babu komai, ta ma yi sahur, ta ɗauki azumi, ta ce za ta kwanta, kada a tashe ta sai ƙarfe 2. Ƙarfe 1 da aka zo ake ta ƙoƙarin tashin ta ne aka yi realizing cewa kamar ba lafiya ba. Aka ɓalla ƙofar aka shiga aka same ta, aka tarar da Hajiya Saratu Allah mata rasuwa. To gaskiya wannan mutuwa ce wacce dole za ta girgiza dukkan musulmi da kuma wannan masana'anta tamu ta shirya fina-finai.
To kamar wannan mutuwa ma iya cewa kamar za ta iya zama izina ko darasi ga al'umma, wani kira za ka ga sauran 'yan uwa musulmi?
Gaskiya abin da zan gaya mutane shine, ko kuma nasiha ta gari ga al'umma ita ce, ya kamata duk mutum tafiyar da zai dinga yi ya dinga tunanin cewa fa wannan mutuwan ba ta ƙwanƙwasa ƙofa. Mutum baya sanin zai mutu, sai dai ya ji a jikinsa cewa ko wasu alamu su nuna cewa wannan lokaci ne ya yi. To hakika ya kamata mu gyara halayenmu kuma mu daidaita tsakaninmu da al'umma, sannan kuma mu mai da rayuwa ba komai ba, saboda a duk lokacin da wannan mutuwa za ta zo ta riske mu, ta riske mu cikin aminci. Alhamdulillah, muna mata fatan alkhairi kuma muna mata zaton Allah Ubangiji zai sa ta aljanna, kasancewar ta mutu a wannan rana mai kyau, kuma ranar da ta mutu da azumi a bakinta. Allah Ubangiji ya kai rahama kabarinta, Allah ya sa ta huta, Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu.
Suna na Hajiya Zulai Bebeji.
Hajiya Zulai, kasancewar ki ke ma guda daga cikin 'yan wannan wato ƙungiya ta Kannywood, ya kika ji wannan saƙon mutuwa ya riske ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar kabira. Kullu man alaiha fani. Hakika na ji mutuwan nan. Na ji rasuwan nan saboda abu ne ya fuskanci bawa bagatatan. Allah ka ba mu sa'a.
To kasancewar kamar ku ne iyaye na wannan ƙungiya, ya mu'amala ku da ita yake?
Wallahi Hajiya Saratu mata ce da take da mu'amala. Tana da mu'amala kuma tana da son kyautata wanda take tare da shi. Saboda ni alal hakika iya shekarun da muka yi da ita, ni ba zan ce ga wata rana da wani abu na saɓani ya zo ya shiga tsakaninmu ba. Ba na daɗin magana ba ne ko daɗin baki ko don babu ita ba. Wani abu ne bai taɓa shiga tsakanina da ita ba face alkhairi.
Yawwa. Zan iya ganewa kenan kamar tana ba ku girma a matsayin ku na dattawa kenan.
Muna girmama juna, muna girmama juna. Dab da ai azumin nan, aikinmu na ƙarshe da ita, wani fim ne Mijin Hajiya. Ɗana ne yake neman aurenta. Tana fim sentimental, amma kuma Allah ya yi ta mata ce mai son barkwanci. Duk abin da za ta yi tana ɗan sa entertainment a ciki. To shi muna wannan aikin da take zuwa gidana. Sannan ina in kalle ta in ce, "Ke a ina kika zama inna ta? Ai ke babba antina ce." Wato in aka sauke kyamara kan ki ga yadda muke dariya a tafa a rungumi juna. Kai, la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
To wani kiran da zaki ga sauran al'umma domin su hankalta su san cewa mutuwa gaskiya ce?
Ai duk mai rai ya san mutuwa gaskiya ce. Duk mutumin da aka haife shi a wannan daga ƙarni na tun daga ƙarni na baya, ƙarnunnuka, ya san mutuwa wajibi ce, dole ce, farilla ce, inda Allah ya bar mu a cikin duhu baka san yaushe ba ne. To abin da zan yi kira, yadda baka san yaushe ba ne, bawa ya kyautata mu'amala. Mutuwa ba mu san yaushe za ta riske mu ba. Duk abin da ka mutu a kansa, a kansa za ka tashi. Kuma duk mutumin da kai mu'amala da shi baka kyautata masa ba, ana cewa ka mutu, wannan rashin kyautatawa sai ya hango ta. Saboda haka yanzu ni yadda muke da ita, ana cewa an yi rasuwan nan, mu'amalar mu ta ƙarshe ita nake ta kallo, ita nake ta kallo. To ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu masa godiya. Duk mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Yawwa, kullu man alaiha fani. Yawwa, ba yadda za mu yi, sai dai Allah ya ba mu sa'a. Allah ya rahama mata, Allah ya rahama mata, Allah ya rahama mata. Ku kuma Allah ya cika lada, kuma abin da kuke na ɗawainiya Allah ya ba ku lada. Mun gode, mun gode. Allah ya ba ku.
To kasancewar wannan mutuwa za mu iya cewa kamar mutuwa ce da ta faru bakatatan, ya ka ji labarin wannan mutuwa?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mai rai mamaci ne. Allah ka jarabce mu da ɗauke ran Hajiya Saratu Gidado a lokacin da muke buƙatar ta sosai, lokacin da take ba wa al'umma gudunmuwa. Kowa ya san irin faɗi tashin da take da irin gwagwarmayar da take yi wurin ganin cewar marashi, talaka, musamman almajirai mabarata sun samu abinci a wannan watan mai albarka, sannan da sallah su samu zani ko kuma kayan da za su saka domin su suturta kansu.
Wannan kaɗai ya isa mu yi tawassali da shi. Allah ya mata rahama, Allah ya mata gafara, Allah ya sa aljanna ita ce makomata. Hakika mun yi babban rashi, mun yi babban rashi, rashin da ba za mu iya mai da irinsa ba a kusan gaskiya. Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa wannan ladan azumin watan Ramadan da muka yi mai albarka, Allah Ubangiji ya sanya a wannan rasuwa ta ya yi mata albarka kuma ya yi wa bayanta albarka. Na gode.